Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, mu kuma za mu ce su kira insha Allah. Komai namu dai muna yi ne domin gyara gida da tsaftace shi da kuma abin da ya shafi inganta shi a addinance da likitance. So duk abin da za mu ba da mukan yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen zaƙulowa da rairayewa da tacewa, sai dai ba za a iya samun kuskure ba, tunda mu ba wahayi ake mana ba, a karatu ne. Wani karatun idan aka yi za a iya yin kuskure, wani kuma a'a, yanayin jininka da yanayin ɗabi'arka ba za ta karɓi wannan abin da muka ba da ba. Sai ka ga wani idan ya aiwatar da abin da muka ba da, sai ga an samu kuskure ko can da nan an ɗan samu matsala. To amma kullum abin da muke buƙata shine zamanto daidan ya fi yawa, abin da ake samu nagari da waraka sun fi yawa akan kuskuren. To wannan in ka riƙe, in Allah ya taimake ka akan haka, sai ka taimaka Allah godiya. Kuma ku ci gaba da mana addu'a domin ƙara bincike da yin da wato da hana idan mu bacci domin zaƙulowa abubuwan da za su amfane mu su amfane ku. Babban burinmu wannan al'umma ta mu ta Hausawa ta dawo kan siti. Allah shi datar da mu. Game da kuka, idan aka ce kuka, kuka icen kuka, akwai ganyen kuka, akwai sassaƙen kuka, akwai 'ya'yan kuka, dukkan ta magani ce. Mun sha faɗa, ni ban ma san iyakan abin da na faɗa akan kuka ba. To yau za mu yi magana ne akan ƙwallon kuka. Ƙwallon kuka, wannan ƙwallon da yake reto, kowane bishiya yana da ƙwallo, yana da 'ya'ya. Mutanen Katsina, mutanen Jigawa, mutanen Kano, ina ga da wani yanki na Zamfara-Zamfara, duk sun san wannan kukar da nake magana. A nan bariki ma ana aurar da ita. Za ka ga ana yin ta lokacin muna firamare, ana yin garin bididis. Ana garin bididis, garin kukan nan shi ake nikawa a sa siga a garin bididis ana sha. Wannan ƙwallon kukan, wannan ƙwayayen da ciki. Su kuma Katsina ana dake shi. Yan uwanmu Fulani sukan yi nono tsala da shi. Da garin kuka ake. In suka gama sai da nono za ka sun ɗauko ƙwarai su kana zuwa wajen mai kuka mai awon za ga duk sun aje ƙwararren. Aka je aka ɗan ɗebo nonon da aka samu na shanu, sai a zo a ɗan gauraya da garin kuka. Tsala kenan, nono tsala. Ba kindirmo ba. To wannan kukan in aka dake garin, ki samu gurin, ki samu kukai ki dake ta ta zama gari, a cire ƙwallayen, sai ki samu mazubi ki zuba, ko kwalba ko roba inda iska ba zai shiga ba. Sai ki riƙa ɗibar ƙaramin cokali, teaspoon, kina zubawa a cikin ruwa kofi ɗaya, amma ba babban kofi ba, ɗan daidai. Ki riƙa sha kullum kafin ki karya. Duk wani dattin mara da infection da yake mummakalewa a gaban mace zai wanke miki gaban ki tas. Ki ɗauki sati 2 kina wannan, ki ga abin da za ki riƙa fitarwa a jikinki. Ina fata an fahimce ni. Garin kuka, farar kukan nan, 'ya'yan, kar ki je ki ɗauko kukan miya ba ki sha. Ƙwallon kuka, garin nan shine nake ƙara maimaitawa. Ƙwallon kukan akwai gari da 'ya'ya, a dake shi a cire 'ya'yan farin, ki riƙa ɗiba kina sa a ruwa kina sha kafin ki karya, za ki mamaki. Dattin mara da dattin gaba duk zai wanke miki shi. Ki fara gwadawa yau. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.